Bismillahirrahmanirrahim. Duniya ta Amna, kashi na 25. Kaga za ta ga yaro sabon jini, me za ta yi da tsoho? Shikenan ta daina son Baffa. Dariya suka yi har da ihu. Mashkur ya ce, "King, ni za a ba wannan fannin." Ahmad ya ce, "No, Gibson ne zai yi. Kaga Gibson shi a cikin mu dama yana kula 'yan mata. Sarkin yaudara ne." Gibson ya ce, "Ai wallahi na yaudari mata sun fi 100, kuma abin haushin duk wanda na yaudara ban taɓa samu na yi ko sex da su ba. A duniya sau biyu na san na taɓa sex da wata guntuwar yarinya mai kama da kofin shayi mai hannu." King ya ce, "Ku ƙyale ma wani kakan Brown, ba za su yarda da mu ba. Kawai mu fara shirin zuwa wajen bazawara. Kai Brown, ka nemo address ɗin gidansu da sunanta." Brown ya ce, "Na ji kunne na suna cewa sunanta Samira." Tawaga ya ce, "Kwanon cin abinci kenan. Samira fa tab." Bash ya ce, "Daga yau sunanta Kwano, babu wani Samira, Kwano kawai." Suka tafa. Tunda Amna ta koma gida ta kasa sukuni, kawai Ahmad take tunani da kuma sha'awarsa. Ta ce, "Yanzu ko ɗan romance haka ake yi? Yanzu saurayi da budurwa ma ba sa zance su tashi lafiya. Mazan yanzu sai Allah ya shirya. Amma miji guda na kwanta a jikinsa na tashi wani garau da shi. Anya ni mace ce kuwa?" Wata zuciyar ce ta ce, "To mene ya je da jikinsa?" Tana wannan tunanin bacci ya kwashe ta. Washe gari da sassafe Ahmad ya kira Amna, tana ɗagawa ko gaisawa bai bari sun yi ba. Ya maraice tare da furta, "Dan Allah na zo na ganki yanzu." "Ba zama zan yi ba, kawai bakin gate zaki leƙo, da na ganki zan wuce." "To sai ka zo," ta furta tare da miƙewa da sauri ta faɗa wanka. A gurguje ta shirya cikin wata silk yellow and red doguwar riga material, powder ta shafa da lip gloss. Ta fesa turarurruka duk don ta burge shi. Mayafi red ta yafa. Sai gashi ya kira ta a waya ya ce, "Fito na zo." Da sauri ta fito, mama da baba sai gani suka yi tayi waje. Da sauri ko kula su bata yi ba, tana ta kamshi. Da murmushi ta fito, ya kalle ta sosai, ya sake leƙa fuskar ta yana zuba murmushi ya ce, "Kwalliya kika yi min?" "A'a, dama na yi a bata," cewar Amna da ƙarya. Ya ce, "Ina zaki je to?" Ta ce, "Dama hospital nake so ka kai ni." "Me ya faru da ke?" ya furta a tsorace. Ta ce, "Wata takarda zan karɓo." Ya ce, "To kin shirya?" Ta ce, "Eh." Ya ce, "Hau mu tafi." Kafaɗarsa ta dafa sannan ta hau suka tafi. Suna zuwa da mamaki sai Amna ta ja Ahmad ofis ɗin doctor. Ta ce, "Likita, ga mu a rubuta mana test ɗin da za mu yi na medical check up. Ina so cikin nan nasa," ta nuna cikin Ahmad, ta ce, "a bincike min shi sosai, ko da hanta, huhu da sauransu, duk a tabbatar min da lafiyarsu. Haka jinin sa ma ko ina a masa test don kar ya ji haushi." Ta ce, "Har da ni ma a yi mana tare." Doctor ya ce, "To." Nan take ya rubuta musu test ya tura su lab. Ahmad bai ji komai ba tunda tana so, bai san manufarta ba, sai ya bi ta suka je aka ja jininsu sannan aka musu scanning ko ina kamar yadda Amna ta buƙata. Da ke private ne, nan take likita ya ce, "Ku jira kawai result ɗinku ya fito ku tafi da abinku." Zama suka yi, Ahmad yana riƙe da hannunta, kuɗin ma ba shi ya biya ba. Kuɗin ma shi ya biya komai. Sauran bayan 12 aka ce su je su karɓi result ya fito. Suna karɓa suka shiga ofis ɗin likita suka zauna. Likita ya fara buɗe na Ahmad, ya gama duba kowanne ce, "Kaga kai, alhamdulillah, Allah ya taimake ka, lafiyar ka ƙalau, komai naka normal ne, baka da wata matsala gaskiya." Yace, "Gashi genotype ɗinka AA ne shi ma." Ahmad ya ce, "Na sani aini ina ganin likita duk shekara ana duba ni." Amna ta ji kunyar abin da ta yi, zarginta shaye-shaye ya gama illata Ahmad. Ahmad cikin kuri ya bugi tebul ɗin likita ya ce, "Dokta, duba mana nata mu gani, kuma mutum idan ba lafiyayye ba ne ya ci ubansa a nan wajen." Doctor ya dinga dariya shi da Amna, wato da Amna yake kenan. Doctor ya buɗe na Amna yana duba ya ce, "Alhamdulillah, ke ma lafiya kike, amma kina da matsalar cold bladder, sanyin mafitsara, wanda infection ne ya haddasa. Maganin ciwon sanyi za a rubuta miki, kuma sai kin dage kafin ya warke. Sai genotype ɗinki AS ce ke, wato carrier. Kin ga Allah ya taimake ki, mijinki AA ne, ba za ku haifi mai sikila ba, kun tsallake rijiya da baya." Doctor ya ce, "Kai kana mijinta, ya aka yi sanyin bai kama ka ba?" Ahmad ya ce, "Amarya ce fa, ai bata tare ba. Gidan ne ba a ƙarasa haɗawa ba, shi yasa na ce ta yi zamanta a gidansu sai an gama. Kuma ka iya haƙuri?" Ahmad ya ce, "Ai eh mana, kuma kullum sai na je zance. Yanzu ba ga haƙuri na ya taimake ni ba, da yanzu ta shafa min asosa." Dariya Amna ta yi ta ce, "Zaka ga asosa wallahi." Likita ne magunguna ya rubuta mata masu zafi. Ahmad suka je aka siya. Allura za a mata ta kwana 5. Yau za a yi ɗaya kamar za ta yi kuka. Ahmad ne ya riƙe ta.
Kam aka mata a hannu. Amna har da kukan shagwaɓa na ganin miji na kusa. Suna hanya a mashin ya ce, "Wai ke baki da ƙawayen kirki ne sai wannan banzar Siyama?" Amna ta ce, "Ai Siyama bani da kamarta, ita take ɗora ni a hanya mai kyau." Take ɗora ki a keken ɓera dai, wannan ce ta kirkin? Fushi Amna ta fara wai ya tsani ƙawarta. Lokacin suna zuwa kusa da wani masallaci an kiran sallah. Amna ta ce, "Tsaya ka yi sallah a jam'i." Tunda tana so sai ya tsaya a masallacin, sai ya tsaya. Tana waje ya shiga ciki a jam'i ya yi sallah. Yau yana fitowa tana murna. Hararta ya ce, "Sallah 12:30 bata nuna ba, kin jawo na yi sallah tun tana ɗanya sharaf." Amma Amna dariya ta yi, suka tafi ya ajiye ta a gida yana ta fushi. Zai tafi ta tsaya ta ce, "Ba ko sallama?" Kansa ya ɗauke ya kalli can gefe. Zuwa ta yi da sauri tana dariya ta riƙo hannunsa. Idonsa ya rumtse saboda har kwakwalwarsa ya ji wani yar. Kiss ta manna masa a bayan hannu ta ce, "I love you." Da sauri ya kalle ta ya ce, "Da gaske?" Kai ta ɗaga masa tana murmushi. Sakowa yayi daga mashin tare da rungume ta ya ce, "I love you too." A kunne ta raɗa masa, "Idan an yi kiran sallar la'asar ka je masallaci kuma ka ɗan zauna ka ji wa'azin liman. Na ga masallacin kusa da gidanka ana wa'azi bayan sallar la'asar." Ahmad bai kula ta bai hau mashin ya tafi gida. Zaune suke a gidan Ahmad. Tawaga, Gibson, Bash da Mashkur. Kiran sallah aka kwalla, Ahmad ya miƙe zumbur ya ce, "My world ta ce na je na yi sallah yau." Ƙirji Tawaga ya dafe yana zuƙar wiwi ya ce, "What, me zan ji? Sallah? Ka manta mu ba ma sallah sai ta nuna ligigib?" Dariya Mashkur ya ce, "Ai kwanan nan za a bashi limancin masallacin unguwar. Ku tashi mu je, ai mu ma ba arna ba ne don uwarka King," a cewar Bash. Tafiya suka yi tare gaba ɗayan su. Gab da za a tada sallah suka yi alwala, sai kallon su ake yi saboda kitson Ahmad da gyaran gashin su Gibson kaɗai abin kallo ne. Ahmad ne kaɗai da yar tsangalalliyar jallabiya fara, amma duk cikin su daga mai tirikwata sai mai kirejizin, sai dai kana ganin ka san ba ƙazamai ba ne, yan iskan yan gayu ne kawai, jikinsu ne suna kashe masa kuɗi. Limamin unguwar ya sa su, musamman Ahmad bai taɓa ganin su a masallaci ba sai yau, kuma suka hau sahun gaba shu'umi. Bayan an idar da sallah, masu zama jin wa'azi suka zauna har su Ahmad. Yau sai liman ya fara wa'azi akan ƙarin aure. Kowane namiji yayi ƙoƙari ya ƙara aure. Ahmad ya kunna rikodin a wayar sai ya ajiye wa Amna, tunda ita ce ya ji wa'azi kuma ya yi aiki da shi. Gashi ya fara da jin falalar ƙara aure, mutum ya auri mace sama da ɗaya. Malam ya ce idan namiji yana talauci zai iya ƙara aure, Allah zai iya buɗa masa sanadiyyar wannan auren. Tawaga ne ya ɗaga yatsa sama ya ce, "Ina da tambaya malam." Malam ganin irin su nan take ya ce, "Ina jin ka samari." Tawaga ya ce, cikin daraja ka da ƙanƙan da kai tare da mutuntawa, malam ƙarya kake yi. Baki malam ya buɗe ya kalle su. Gibson ya ce, "Ƙwarai kuwa, ƙatuwar ƙarya ma." Cikin yaran malam wasu suka miƙe da niyyar tarewa malam. Malam ya dakatar da su tare da kallon Tawaga ya ce, "Kai ba ni hujjarka da kace ba haka ba ne. Ka daina gyara wani ba haka ba ne, kawai ƙarya ce malam. Ba hadisi ko aya na ƙaryata ba, kawai abin da ke faruwa. Babana kafin ya mutu talaka ne, haka kawai karambani yasa ya ƙaro aure, ai kuwa talaucinsa ya ƙaru. Gwamnati wata rana ta ba da tallafin 100,000, ai sai baba ya sake ƙaro ta uku, da kuɗin talauci ya sake dannowa gidanmu. Ƙarshe wahala ce ta kori matan biyu aka bar mamata, yanzu yaran suna nan urtutu, shi kuma ya rasu an bar min nauyi. Sannan ka ce wani ana samun buɗi, ga mutane nan yanzu da yawa ko mace ɗaya ya aura sai kaga duk ya fara lalacewa, wahala ta ishe shi yana da na sani." Gibson ya ce, "An ce wai malam ko matashi niyyar aure yayi Allah zai buɗa masa ya kawo masa inda zai yi yayi auren. To ni malam niyyar auren na yi shi yafi sau dubu. Sannan yanzu zancen da nake maka zuciyata a ƙudurce take da niyyar aure, amma ƙwandala bana samu, abokaina su suke ɗaukan nauyina, sannan ka zo wani ka ce." Bash ya ce, "Kai malam, yanzu ba irin da ba ne, rayuwar yanzu daban take, ku san abin da za ku dinga faɗa. Wancan satin na ji wani malami ya ce idan matashi bai da aikin ni kar ya sake yayi aure saboda rayuwar yanzu haka. Rannan wani ya ce mata kar su sake su auri mara sana'a, yanzu kai kuma ka ce a yi sama da biyu." Ahmad ya ce, "Da Allah ku dinga duba littattafai sosai kafin ku faɗa wa jama'a wani abu. Ya za a dinga zuwa ana raina mana hankali, mun rasa inda kuka dosa, wannan ya ce kaza, wannan ya zo ya ƙaryata." Malam ya kalle su yayi dariya ya ce, "Da na fara wa'azin ai sai ku bari na kai aya, da sai ku tsaya bayan na gama faɗar falala, ai zan zo na yi bayani akan kuma wannan matsalar da kuka ambata, amma sai kuka riga ni." Dariya Tawaga ya ce, "Kar ka zo mana da gyara malam, kawai mun ƙure ka, ka zugo ta da yawa. Kai ku tashi mu tafi sallah, kuma da muka bi ka Allah ya baka ladan jan sallah, amma wa'azinka 0.0 baka ci ba." Suka miƙe suka fice.
Liman sallamar mutane ya ce gobe zai ɗora daga inda ya tsaya, ya fita da sauri. Liman hamshakin mai kuɗi ne, ɗan kasuwa ne na gaske. Su Ahmad ya dakatar a wajen masallaci suna tafiya. Tsayawa suka yi, liman ya ce, cikin ku duk ba mai aure? Ahmad ya ce ni ina da shi, amarya ce bata tare ba amma ta kusa. Ya ce masha Allah, ai kai na san ka a garin nan, har mahaifinka na sani. Ahmad ya saɓe baki. Gibson ya kalla ya ce, kai ne kace kayi niyyar yin aure baka ga buɗi ba ko? Gibson ya ce ƙwarai kuwa. Liman ya ce to ka je ka nemo yarinya, ni kuma na tsaya maka har gidan zama kyauta zan baka, aikin yi mai tsoka kuma zan maka komai na auren. Gibson ya ce malam karfa kaman alƙawarin 'yan siyasa, ba za ka ji da kyau ba. Malam ya yi murmushi saboda ya san ba su san shi waye ba. Karfa ka bashi gida irin na talakawa, talak idan irinsa ne ka riƙe abinka, ba mu shirya aure ba saboda mu mun tsara dole matan mu su ji daɗin duniya, shi yasa muka haƙura da aure muna talauci, jira muke yi sai mun yi kuɗi, cewar Mashkur. Bashi ya ce yawwa ka ji dai malam. Malam ya ce cikin kuma idan akwai wanda ya yi niyya ya faɗa. Tawaga ya ce marayu ƙannena sun ishe ni ma, ina ni ina aure ban yi niyya ba. Mashkur ya ce ni kuwa muna da hali, ra'ayi ne ban yi ba. Ban ga wacce ta min ba. Malam ya ce ina da yara, ka je ka gani idan da wacce ta maka a ciki. Mashkur ya ce rabani da yar malamai ta zo ta yi ta zunduma min hijab a gida, idan na yi magana ta jawo aya, gware wacce ta riƙe izu 2 na sallah, yar jahila jahila haka. Dariya suka bawa malam ya ce duk sanda ka shirya ka zo ka gani dai. Mashkur ya ce ba fa zan zo zance gurin yarka ba malam. Dan hannu ba zan riƙe mata ba bare 'yan runguma a fara min wa'azi, ai sai an yi aure. A'a ba zan zo ba. Bash ya ce ni ka ganni malam a Ministry of Environment nake aiki, ina samu, kuma iyayensa ma duk ma'aikata ne, kawai ni sai fara doguwa, idan ba fara ba ta je. Malam ya ce idan Allah ya sa kuma ka faɗa son baƙar fa? Ya ce sai ta yi bleaching, dole na siyo mata mayamaye ta koma fara. Dariya malam ya ce kai dole sai fara. Bash ya ce ko ba mugujiya ko arniya, matuƙar farashi an gama, ko a gidan karuwai take ba ruwana. Ni dama malam ban damu da wata mace virgin ba, na fi son wacce ta san komai yauwa. Ni mace ta je virginity nata ba ruwana, kuma ni ban taɓa zina ba, kawai ni ba ruwana da wani virginity. Malam ya kalle su kawai ya zaro cek na kuɗi ya rubuta 300,000 ya bawa tawaga, ya ce gashi ka je ka kula da marayu, idan wani abu ya taso na ilimin su ko auren wata ko wani abu ka sanar da ni zan tallafa. Tawaga ya karɓa da mamaki ya dafa Ahmad ya ce malam sai ka ce wannan abokin nawa King shi yake mana irin wannan kyaututtuka. Malam ya kalli Ahmad da mamaki, ashe yana da tausayi. Kuɗi ya zaro ya ba su 10,000 10,000 kyautar har Ahmad ya miƙawa. Gibson ya ƙiftawa Ahmad ido wai ya karɓa sai ya ba su su ƙara. Ahmad ya karɓa. Tawaga da ke tura mashin ɗinsa ai sai ya buga mashin tare da zanawa malam kwabo a gabansa. Gibson ya ce ƙarya ne wani ya kawo maraini a garin nan. Ƙarya ne wani ya kawo ma raini a garin nan. Maganar ɗazu da ka faɗa a masallaci muka ƙaryata ka, yanzu mun gano gaskiya ce. Hu hu hu. Mashkur ya ɗaga hannaye sama yana jinjina wa malam. Bash ya ce sai ka yi malam, mun baka shugaban limamai na Najeriya wallahi. Malam dai kai ya girgiza kawai tare da komawa masallaci inda motocinsa suke na alfarma. Ahmad kuwa Gibson ya bawa nasa 10K ɗin ya ce ungo ka siya wa su ai mana littafin makaranta, na ji sun maka waya an ce a siyo musu books. Ya ce wallahi ga na ji sun ce gobe ma za a kore su daga school saboda kuɗin makaranta. Abba mutum ya biya wa saura su takwas kowanne 12,000, ga Jamila za su zana WAEC kuma ɗan iskanci baka faɗa ba, cewar Mashkur. Suna koma gida Ahmad ya tura Gibson 150,000, Mashkur ya ba da 30,000, shi ma Bash ya bawa Gibson 20K. Tawaga ya ce kuɗin sun isa da za a biya ko ƙari sai a ciri wani abu a nawa. Gibson ya ce ai sun yawa ma, ciki har sai na siya musu taliya da makaroni, dama sun ƙare. Tausayin Abba nake ji duk ya rame. Ahmad ya ce yayi rashin ummati ba dole ba. Gibson ya ce sai na gan shi a ɗan ɗakin sa yayi malaho yayi tagumi bashi da ƙawar hira, sai dai idan mun shigo ko su Aimana su je taya shi hira, amma lokacin da Ummati tana da rai sai dai ka ji dariyar su ƙyal ƙyal ƙyal. Ahmad ya ce mu je mu samu masa dattijuwa wacce ta daina haihuwa mu aura masa ita ya rage zafi. Mashkur ya ce mu samo masa mai kyau mu siya mata kayan gyara ta dinga burge shi irin Ummati. Suka kama dariya tare da cewa haka za a yi. Ga kes ɗin Brown gobe za a fara. Suka fara shirya filan abinsu. Gibson ya ce aka canja masa salon aski mai kyau na ɗan kamala, amma fa sumar akwai yawa ta matasan yanzu. Sajensa da gemunsa ya sha gyara, dama ga shi wani cakulet kyakkyawan matashi. Kaya kuwa shadda sababbi aka ɗinka kala biyar za a hure wa bazawarar Baffa Brown kunne. Shi kuwa Bash sacin Yake na inda za a samu wa baban Jibson bazawara mai ɗan ƙwari. Tun safe Amna ta fara amfani da magungunan infection ɗinta. Ciwon ya ji magani da allura ya tafo shi, sai ta fara jin ƙaiƙayi a gabanta. Dama likita ya ce idan ta fara sha za ta ji saboda an taɓo ciwon. Sanye take cikin wata riga ƙarama mai hannun vest fara da tight baƙi. Ahmad ya mata waya zai zo da dare zai bata labarin wa'azin. Ta ce ya zauna ya ji. Bata yi zaton cikin gidan zai shigo ba, sai jin sallamarsa ta yi a falon su. Mama ya gaisar ta amsa sama sama, amma ganin sa ɗauke da ledojin da take away sai ta washe baki har da cewa shiga mutuniyar taka tana ciki. Ai kuwa ya wuce bedroom ɗin Amna. Mama sai kallo sai harara, ba za su iya komai ba dama, amma sai soshe-soshe take yi duk ta rasa sukuni. Yana shigowa ta janye hannunta da sauri, amma ya riga da ya gani. Dariya ce ta ƙwace masa ya ce ai sai ki faɗa min na zo na taya ki. Kuka ta saki masa ya ce yanzu zan zo na taya ki, kwantar da hankalinki. Bakin yi zaton ni ne ba lafiyayye ba, to gashi reshe ya juye da mujiya, kuma yau hira za mu sha babu soshe-soshe. Amma ta goge Amna ta goge hawayenta tana dariya ta ce Allah baka isa ba, tafiya za ka yi. Amma kuma gaskiya ya sha kyau cikin wani yadin brown mai azabar kyau, sai kamshi yake zubawa. Tana kwance bata tashi ba, saman bed ɗin ya haura tare da kwanciya shi ma. Ta ce ka rufe ƙofar da ki ka san mama kar ta shigo. Ai ba wani abu zan yi ba don kawai na kwanta, mene a ciki? Ya furta tare da gyara tsayuwar kwanciyarsa. To masu sauraro, za mu dakata a nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.